Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta ɗauri aniyar taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar Jamus. Ga ƙarshen rahoton. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta yi alƙawarin taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ta yi wa ɓarna a ƙasar, a yayin da adadin waɗanda suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwan sama da Jamus ta fuskanta ya haura zuwa sama da 40. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel, wacce yanzu haka take ziyarar aiki a Amurka, ta nuna alhilinta game da wannan ibtila'i tare da miƙa saƙon jaje ga waɗanda abin ya shafa. Merkel ta yi alƙawarin ɗaukar matakin gaggawa ga waɗanda suke kwanciya a asibiti domin ganin an ceto rayukansu. Haka zalika ta ce za a basu duk gudunmuwar da suke buƙata game da ɗaukar matakin kare aukuwar hakan a nan gaba. Isa Sani Randawa, Duniyar Labarai.